أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Alhaji Ali Mai Turare bisa maganganu da ya dinga yi a kan munana, wadda muka sanya masunan raddin da muke yi, idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shure. Yau za ku ji Alhaji Ali bisa ga zancen da ake cewa iza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu, idan aikin mutum ya yi muni sai ka ga zace-zacensa masu yi muni. To bisa wannan ne a ya fito ya yi maganganu da sunan raddi a kanmu, sai ya fara da sunan da nake kiransa da Alhaji Ali Mai Turare, sai ya zaci cewa suka nake yi gare shi, sai ya fito ya nuna cewa na soke shi, amma wai abin da na yin daƙiƙanci ne. Bai tsaya a kaina ba, ya haura kan a Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, ya kira shi da ɗanci da gari banza, kamar yadda za mu ji ya ce.
Ce zai ci gaba da yi min raddi, zai ci gaba da raddi ma Alhaji Ali Mai Turare. Wai ta ina zai soke ni? Ta sana'a. To da Allah wannan ba da kiki ba ne tun a yanzu. Shi mai a ba shi ba dai malamin sa Zakzaky me yake sayarwa? Dan ci da gari banza ne. Ni kuma ba dan ci da gari banza ba ne. Kaga ya san ni da sana'a na.
To da farko abin da ya sa ni nake kiranka da Alhaji Ali Mai Turare ba suka ba ne, balle abin da na yin ya zamo daƙiƙanci. Duk da kai ma ka kira kanka da haka ɗin. Za mu tabbatar wa mutane gun da ka kira kanka da Mai Turare.
Ka sake faɗa ka kara. Mai turare ne, mai hula ne, mai yaji ne, mai sai da handset, mai sai da kayan drinks.
To kaga idan kiranka da Mai Turare suka ne, daƙiƙanci ne, kai ma ka soki kanka kuma ka zamo daƙiƙi. Sannan haurawa da kai kan a Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, ka soke shi, ka kira shi da ɗan ci da gari banza. Na gane manufarka, kana so ne in ji zafi, ba jin zafi kawai ba, in ɗauki mataki nima na sukan naku shehunan. Shikenan sai a ce kun gani suna sukan shehunanmu. Domin abin da ka faɗa a kansa, in na rufe ido ni ma zan iya faɗa a kan naku malaman da shehunan, amma ba zan yi ba saboda haramun ne haka ɗin. Allah ya hana. Sannan tarbiyya na gari ta hana. Duk mai tarbiyya a matakin farko ma ban ga dalilin da za a yi muna abu da kai sai ka haura kan Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ba. Sam bai kamata ba. In dai ba da alkhairi za ka kira shi ba, bai kamata ka haura a kansa ba. Saboda ni ban ma haka ba, ban soki ɗaya daga cikin shugabanninku ko malamanku ko shehunanku ba, sam ba kuma zan yi ba. Kana so ne in yi haka sai burinka ta cika. Menene burinka? Haɗa faɗa da rikici tsakanin 'yan ɗarika da 'yan shi'a. To wannan burin naka ina ma albishir da cewa ba za ta cika ba. Don ka gane cewa idan wasu daga cikinku suna jin daɗin abin da kake, wallahi al'azim wasu daga ciki ba sa jin daɗi. Su waɗanda ba su jin daɗin ba za su bari abin ku kai ga cimma burinku ba in Allah yadda. Sannan ka yi ta ƙoƙarin nuna cewa kai kana da sana'o'i, har ma ka jero sana'o'in naka. To ai ka manta da sana'a ɗaya, shine yankan farce. Duk da ba ina kawowa ne don in ƙasƙantar da kai ba, a'a. Ni ma in kai bincike za ka samu ina da tawa sana'ar, ba zaman banza nake yi kamar yadda ka zarge ni ba.
Sannan yau zan maka wani ikirari, tunda ka nuna cewa su malaman Shi'a na Najeriya kamar ba irin malamanku ba ne, malamanku suna da sana'o'i, su kuma suna zaune ne zaman banza kawai, sai dai a turo musu da kuɗi daga Iran.
Shehinanmu ma ba zaman banza suke ba, a dinga tura musu kuɗi daga Iran don su yaudari al'umma, ba mu irinsu ba ne. Amma zancen ko?
Saboda haka kaga kana zargin mu kenan da ana turo mana da kuɗi daga Iran. To bari in maka wani shaida ko ikirari. Na rantse da Allahn da ya halicce ni, babu mai turo min sisi daga ƙasar Iran ko ƙasar Iraq, kai ko wata ƙasa daban, ba kuma daga can ƙasar ba ma. A nan ƙasar tamu Najeriya babu mutum ɗaya da yake turo min sisi don yi wani abu. Kaga kuwa ba a turo min daga Iran ba ko Iraki ko wata ƙasa, ba a turo min ba daga nan Najeriya. Kaga kuwa mai hau kaina dole in nema, kuma ina nema. Har yau har gobe ina yin aikin da za a bani kuɗi. Nakan shiga aji a matsayina na shugaban makaranta, amma nakan shiga aji, kuma in ta kama nakan yi ɗinki da sauran wasu abubuwan wadda ba dole ne a gaya ma ba. Amma dai yadda kake zargin ba haka ba ne ba. Sai abu na gaba, yadda na ga wasu daga cikin masu dafa ma sun fito suna wasu maganganu na ban mamaki da ban al'ajabi. Na ga wani daga cikin masu dafa maka yana nuna cewa su ba za a nuna musu son Ahlul Baiti da kare su ba. Sai wani ikirari cewa duk wani wadda kaga yana son Ahlul Baiti da kare su daga Tijjanawa ya gani. Subhanallah, ba haka ba ne. Ina son Ahlul Baiti, ina kare su, amma ni ban taɓa yin Tijjaniya ba, ko ban taɓa karatu a gaban wani ba Tijjani ba. Daga Izala kai tsaye Shi'a na zo. Kuma alhamdulillahi wurin ba da kariya ga Ahlul Baiti mun zauna da wani ɗan Izala wadda a zaman da muka yi na naƙalto masa tafsiran Ahlus Sunna aƙalla guda 30 da suke tabbatar da ainihin yabo da jinjina da kuma nuna tsarkin Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Kuma ni ba Batijjani ba ne, ban kuma taɓa yin ta ba. Kuma alhamdulillah ina ga yaushe ne na saurari ɗaya daga cikin jawaban Sharu Al'alawi, shi da kansa ya tabbatar ya ce Tijjaniya daban, Shi'a daban, kamar yadda za mu ji.
Gaskiya ne, mu mun faɗa babu abin da ya haɗa ɗariƙa da Shi'a.
To kaga tunda ya tabbatar da Tijjaniya daban, Shi'a daban, to ban san kuma da wani dalili ne ake ta bin sa da suka ba. Sai kuma batun taɓa sahabbai da ake cewa yayi, akwai buƙatar ku ɗauko mana gun da ya taɓa sahabban ku danna, sai duniya ta ji. Idan ta ji shikenan. Ni kuma ina tabbatar muku da cewa in kun kawo gun da ya soki wani sahabi, wallahi in ta tabbata suka ce, to zan iya tabbatar muku da wannan sukan ko a littattafanku ko daga bakin malamanku, shehunanku. Wannan shine tabbataccen lamari. Ba na ganin cewa irin abubuwan da kuke yi ɗin ya dace, amma kuma mu ba za mu hana wani ya yi ba. Ya yi, matuƙar zai faɗa to za mu faɗa. Su kuma masu sauraro masu hankali ne, sai su yi hukunci. An koya mana tarbiyya, ba za mu taɓa malamanku ko shehunanku ba. Muna da tarbiyya, ba za mu taɓa kowa ba. Har salafawa mukan musu raddi ba tare da mun soke su ba, saboda raddi daban, suka daban. Alhamdulillah, wannan duniya ta shaide mu akan wannan, kuma muna so ta ci gaba da shaidan mu akan wannan. So wannan shine, mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.